Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa babbar magana, zarge-zarge sun fara fitowa a dangane da mutuwar Dr. Idris, wanda a yanzu haka ake zargin cewa ba mutuwa ya yi haka kawai ba, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta zargin cewa akwai wata a ƙasa. Sai dai kuma a halin yanzu, mai sauraro, za mu kawo muku wani cikakken labari wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin wannan labarin zai yi matuƙar wanke ka daga cikin kokwanton da kake ciki da kuma irin labaran da kake ji dangane da labarin mutuwar Dr. Idris ɗin. Kamar yadda a yanzu haka wani ɗan uwan Dr. Idris na jikinsa ya bayyana wasu al'amura dangane da mutuwar tasa, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da ya faru. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A yanzu haka wasu labarai suke ta yawo a kafofin sada zumunta dangane da mutuwar Dr. Idris, wanda a yanzu haka tun bayan mutuwar tasa ake ta watsa labarai dangane da abin da ya sa Dr. Idris ɗin ya mutu. Hakan ne sa a yanzu haka ake ta wasu zarge-zarge, sakamakon yadda wasu da yawa suke bayyana cewa ba haka kawai ya mutu ba. Sai dai kuma a yanzu haka wani daga cikin abokin mahaifin Dr. Idris ɗin ya fito ya yi wasu jawabai wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu al'amura dangane da marigayi Dr. Idris ɗin. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara daga bakin wannan mutumin domin ka ji abin da ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Muhammad Muhammad, amma wanda ya fi shahara ana ce mun Muhammadu Kusa. Kuma mun tashi da baban shi a Malam Idris, mun tashi wuri ɗaya, maƙotanmu ne, komi da komai tare muke yi, makaranta ma haka. To kuma bayan haka ma, sanadin cutarsa shi abokin nawa ubansa, sanadin cutarsa, wato maciji ne ya sare shi, kuma mu muka je muka ɗauko shi tare kuma da ni macijin ya sare shi, macijin ya gudu, shi kuma ya faɗi, mu muka ɗauko shi muka kai shi gida a Gwaran. To Ubangiji dai Allah ya sa a lokacin dai har an yi, mun yi abin nan, mun yi alwala, an yi komai, ana cewa ya rasu. Amma Allah da ikonsa, akwai wani wanda yake mai maganin macizai, muka je gidansa muka dawo aka ce ai bai rasu ba. Ya zo ya bashi magani, sai ya ta harwarwan jini baƙiƙirin. Ubangiji Allah da ya karɓa dai tashinsa kenan. Kuma har muka yi aure, a lokacin nan ba mu yi auren ba ma. Har ya yi aure, ni ma na yi auren. Kuma ana nan ana nan, bayan na ƙaura na koma Lareri inda nake yanzu, to sai wannan ciwo ya tashi. Shikenan na zo na same su, aka ce min gafa Abdulaziz, ga abin da ya faru fa, ka je ka gani. Na tashi Na hau keke na je na same shi. Na ce to yanzu me ake ciki? Suka ce a'a, ana yin magani. Na ce a wallahi mu kai shi asibiti. Kenan aka kawo shi asibitin, wannan asibitin nan a babban asibitin na garin nan. Eh, to da na ga an ba shi magani ya ɗan samu sauƙi, na koma gida. Na sake komowa, ban komowa kai sai wansa, dama wansa ne yake zaune a wajen. Ina zuwa sai aka ce ya rasu. Kuma dama da likita ya auna ya ce maciji ya taɓa saransa, muka ce eh, wannan kafar da ka gani maciji ne, ya ce to shi ne ya tashi. To Allah da ikonsa dai mu ne muka zo muka lokacin nan kuma wan ma bai san kowa a garin nan ba, ni ne nake dama da surukai a garin. Sai na ɗauke shi muka kawo shi nan gidan a inda malamanmu suke. Muka yi jana'izarsa, muka ɗauko shi muka kawo shi wannan makabarta ta cikin gari. A nan yanzu haka kabarin ubansa yana nan a wajen.
To baba, gashi
To me za ka ce baba game da shi malam da Allah ya karɓi ransa a yau?
kuma ya rayu ne yana maraya, yaya kuka ga gwagwarmayarsa tun daga yaranta har zuwa yanzu?
Ko shiwa Malam Idris ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya masa albarka, kuma Allah ya ji kansa ya yafe masa, domin ɗabi'a ce wadda suke ko a ina kake irin ɗabi'a da ake so kenan.
Malam Idris ɗin Allah ya rasu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan al'amarin ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da Dr. Idris, in Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, duk wasu zarge-zarge da za ka ji a kafofin sada zumunta ba gaskiya ba ne ba. Dr. Idris ya yi cuta ne Allah ya karɓi rayuwarsa. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Su kuma masu yaɗa jita-jita dangane da lamarin mutuwar tasa, Allah ya shirye su. Kuma mu ma Allah ya ba mu ikon yaɗa gaskiya a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Amin summa amin. Kuma Allah ya sa mai sauraro mu yi kyakkyawan ƙarshe. Amin summa amin. Allah ya sa mu rabu da duniyan nan lafiya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da wannan al'amarin da yake faruwa a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa.